Masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Faɗa a Cika, wanda ke zuwa muku daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur. Shirin yana gayyato manyan baƙi ne, musamman shugabanni da ke da alhakin al'umma a kansu, waɗanda za a tattauna da su kan nauyin da ke kansu, musamman alƙawarin da suka ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe. A wannan karan shirin ya yi tattaki na musamman zuwa birnin Kebbi na jihar Kebbi domin tattaunawa da mai girma gwamnan jihar ta Kebbi, Comrade Nasir Idris, tsohon malamin makaranta sannan tsohon ɗan ƙungiyar ƙwadago. Ban sani ba gwamna, ko har yanzu kai ɗan ƙungiyar ƙwadago ne?
Ka yanzu.
To masha Allah, gwamna, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Sannan baya ga gwamna akwai kuma al'ummomin jihar Kebbi daga bangarori daban-daban waɗanda nan gaba za ku samu damar yin tambaya a cikin shirin. Kafin mu fara gadan-gadan, bara mu fara da wata shimfiɗa da Madina Ɗahir Mai Shanu ta yi mana.
A ranar 28 ga watan Agustan shekarar 1991, gwamnatin mulkin sojan Najeriya ta ƙirƙiro wasu ƙarin jihohi a ƙasar. Cikinsu har da jihar Kebbi da ke ƙuryar arewa maso yammacin ƙasar. Jihar, wacce ke da ƙananan hukumomi 21, tana da albarkar ƙasar noma da kuma manyan koguna guda uku da suka ratsa jihar, wato kogin Rima da kogin Kwara da kuma kogin Ka. Hakan ya sa jihar ta zama cibiyar noman shinkafa a shiyar arewa maso yamma. A 'yan shekarun nan jihar ta yi fice wajen noman shinkafa, inda aka ringa kafa masana'antun casar shinkafa a jihar. Baya ga harkar noman shinkafa, babu wasu fitattun abubuwa da ke samarwa jihar kuɗi, wanda hakan ya sa jihar ta zama cikin jihohi shida mafiya talauci a Najeriya. Kamar yadda rahoton Shirin Raya Ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP na shekarar 2022 ya nuna. Adadin mutanen da ke fama da talauci a jihar ta Kebbi, kamar yadda rahoton ya nuna, sun kai miliyan 4.800 daga cikin adadin al'ummar jihar kusa da miliyan 6. Jihar Kebbi na da manyan masarautu huɗu da suka hada da Gwandu da Argungu da Yawuri da kuma Zuru. A tsawon shekaru kusan 34 da ƙirƙirar jihar, gwamnoni 10 ne suka mulki jihar da suka hada da na soja da kantomomi da zaɓaɓɓu. Gwamna Comrade Nasir Idris shine gwamnan jihar na huɗu tun bayan komawar Najeriya demokuraɗiyya a shekarar 1999. Malamin makarantar kuma ɗan ƙwadago Comrade Nasir ya yi alƙawura da dama lokacin yaƙin neman zaɓensa, waɗanda suka haɗa da gyaran hanyoyi da kula da walwalar ma'aikata da wasu ayyuka da wasu al'ummomi suka jima suna neman a yi musu.
Mu matan Tarasa muna fuskantar matsalar rashin karɓar haihuwa cikin asibitinmu. Mafi yawanci sai an je birnin Kebbi.
A ɓangaren noma, jim kaɗan da kama mulkin Comrade Nasir ya raba wa manoma takin ɗaruruwan miliyoyin naira don inganta harkar noma.
Yadda aka raba shi, to za a shigo 'yan siyasa, 'yan kasuwa za su shigo su wawashe shi, wanda a matsayina ni na manomi bai ko kawo gare ni ba.
Sauran ɓangarorin da Gwamna Nasir ya yi alkawarin baiwa muhimmanci a lokacin rantsuwar kama aiki sun hada da haɓaka ɓangaren ilimi da yi wa ɓangaren aikin gwamnati garan bawul da kuma kula da walwalar jama'a.
Rahoton da Madina Ɗahir Mai Shanu ta haɗa mana kenan. Bari mu fara da batun magana wato al'ummar Tarasa. Sun ce mun ga wata mata sun ce suna buƙatar asibiti, suna shan wahala, musamman ba su da asibitin haihuwa a yankinsu. Ban sani ba ka san da wannan batu.
To gaskiya ban san da wannan magana ba, amma dai na san da magana abin da ya shahi hanya wanda an kawo mini, kuma yana ɗaya daga cikin abin da na yi alkawali lokacin yaƙin neman zaɓe. Kuma wannan hanya an kawo ta, mun bashe ta ga injiniyoyi a duba a gani, in aka ƙare aka kawo mini, insha Allah zan ba da approval na aje a yi musu wannan hanya ɗin.
An ba da hanya, amma ka ita wannan matar watakila yanzu tun da ka ji batun cewa suna buƙatar asibiti, ban sani ba ko me za ka ce musu?
To yanzu da yake na ga an gwado hoton asibiti inda suke kuma suna buƙata a sabuwar asibiti. Wannan insha Allah wannan gwamnati za ta cikin wannan shekarar da aka shiga za mu duba Za mu ba Birnin Kebbi Local Government dama su je su duba su kawo mana, kuma insha Allah aka kawo zan ba da approval a je a gina musu asibiti.
Ka ce shekarar nan da za aka shiga an fara yau 1 ga wata. Ban sani ba, za ka iya sha nan da wata 3, wata 6 za ka yi tunanin a ɗauki mataki?
Eh, ba da yake yanzu na sani kuma abu ne wanda ya shahi al'umma, tunda har sun koka, insha Allah cikin wata 1, 2 za a ƙare musu asibiti kuma za a kai musu kayan aiki insha Allah.
Masha Allah. Akwai batun talauci da aka yi cewa jihar Kebbi na daga cikin jihohin Najeriya da suka fi talauci guda shida. Ya kaji a matsayinka na gwamna, kuma ka shiga kayi ma'amaloli da dama da mutane a ƙasar nan, ya kaji a ce jihar ka na da irin wannan matsayi?
Gaskiya ba daɗi. Ko da na zo na san akwai matsaloli daban-daban tunda gwamnatoci da dama sun gabata. Amma na ga chart wanda aka fisuwa na harkar revenue a Najeriya gaba ɗaya, kuma muna cikin jihohi na baya. A kwanan baya, duk bai wuce sati 2 ba, mun yi majalisar zartaswa ta jiha ta zauna, kuma mun zauna har da hukuma House of Assembly, mun tattauna wannan matsala ta harkar revenue, saboda rashin revenue shi ka sa wasu abubuwa ko ana son a yi su ba za a yi su ba. Kuma ba za mu yarda mu ci gaba da zama mu ce muna jiran kaso na federal ya zo ba. Mun sa consultants, mun yi engaging nasu domin su zo su duba a ga hanyoyin da za a bi domin a inganta revenue a cikin wannan jiha din.
A ƙiyasi, nawa gwamnati take samu haraji a jihar Kebbi?
Ai jihar Kebbi ba wani haraji ake samu ba. Ko da na zo na cimma abin da ake samu bai wuce miliyan 500, 600 ba. Kuma mafi yawancin abin gaɗin da yake fitowa duka daga albashi da ma'aikata suke biya ne. Saboda gwamnatocin da suka gabata ba su sa ƙaimi ba wurin tabbatar da cewa ana samun revenue.
Yanzu kun ɗauko ƙwararru kun ba su aikin nan, nawa kuke tunanin nan da shekara 1, shekara 2, nawa kuke tunanin za a iya samu a jihar Kebbi dangane da haraji na cikin gida?
To, mafi yawancin kamhunan da aka gare mu a nan Kebbi State duk ba sa biyan revenue. Muna da kamhuna na shinkafa, muna da kamhuna na yin takin zamani da sauransu, amma mafi yawancinsu ba sa biyan ko kwabo. So shi yasa muka yi engaging consultant a zo a zauna, kuma a zauna da su. Insha Allah abin da duk aka yi muna tsammanin za a samu revenue wakila ga wata za a iya samun ko da biliyan 1.5 zuwa biliyan 2. So in za a same shi aka hada da abin da gwamnati za ta dinga saving, a iya yin mutane ayyuka waɗanda sun ka kamata na ci gaban rayuwa.
A cikin rahoton nan da muka kalla na farko, mun ga wani manomi a gona yana batun cewa takin nan da ka raba shi bai san ma inda abin yake ba. An raba amma 'yan siyasa sun je sun wawashe, wanda a wurare da dama ba a da irin wannan. Ka samu labarin ko kana sanar da cewa 'yan siyasa sun je sun yi babakere cewa takin nan maimakon a bawa ainihin manoma suna kwashewa 'yan siyasa?
Eh to, ba za a ce mutum, kowane mutum yana da dama ya faɗi ra'ayinsa, amma in mutum guda ya complain kila cikin mutum 10, to an samu nasara. Saboda haka mu dai yadda muka yi kwamiti mun kasa a wannan kowane local government da mazaɓa, muna da coordinators, muna da local government chairman, muna da ɗan majalisa mai wakiltar wannan local government ɗin, akwai DSS, akwai wakilin police, akwai na civil defense, akwai 'yan kwadago wa'anda mun kasa da kuma ainihi masu anguwanni da sauransu. Su muka haɗa mun ka yi kwamiti cewa kowace rumfa a tabbatar da cewa an raba, an kai mata abin da ya kamata, kuma an raba mutane sun samu. So saboda haka gaskiya a tarihin jihar nan ba a taɓa yin rabon wani abu ba wanda ya samu nasara irin rabon takin zamanin nan.
Kamar yadda ka faɗa, watakila ba za a rasa ɗan abu ɗaya can ɗaya biyu ba. Idan ka samu labari, ka samu bayani cewa ga shi wasu na jikinka ko 'yan siyasa suna hana ruwa gudu, abin da kake so a yi ba shi ake yi ba, kamar za ka ɗauki mataki?
Mataki sosai. Zan ɗauki mataki, kuma ko wajen da na yi inaugurating ɗin kwamiti ɗin na tabbata musu cewa duk wanda aka sama da hannu wurin karkatar da wannan abin da ya kamata a ba talakawa domin su mori gwamnati, za mu hukuntar da shi. In mukami gare ka wanda mun ka baka, ko kana kwamishina ne, za mu cire ka mu kawo wani da kai ba amintacce ba ne.
To masha Allah, da yake muna batun noma ne, in ana batun Jihar Kebbi ba ada batun noma, na san ba za a rasa manoma anan ba. Idan da manoma, watakila su dan daga hannu ko za su yi wa gwamna wata tambaya dangane da abin da shafi harkar noma. To, ga manomiya ce ke, hajiya, bismillah. Watakila ma sarauniyar noma ce ko kuma gimbiyar noma.
Assalamu alaikum.
Don matso kusa da abin magana, ki faɗi sunanki daga inda kike kuma.
Sunana Mariyatu Suleiman, ni ce project manager na Zauro Polder Project Birnin Kebbi. Manomiya ce kuma shugaban manoma. Tambaya ta shine, noma bai yi sai da ruwa. Muna da matsaloli da muka fara fuskanta na climate change. Sannan Goronyo Dam ba ta da ruwa sosai ma yanzu. Ko one third na reservoir ɗinta babu.
Wato kashi 1 bisa 3.
Eh, kashi 1 bisa 3 babu. Menene ne His Excellency ya tanada mana na yadda za mu samu ruwa isasshe? Tunda da can da ake releasing ruwa ga noman rani babu. Sannan yanzu haka akwai inda ya fashe can wajen kamin a zo Matan Fada.
A nan jihar Kebbi ne?
A nan jihar Kebbi. Ruwan ma sun yi diverting, sun yi wajajen Augi. So definitely akwai tsoron da muke ji na cewa za a samu rashin ruwa na climate change da za mu yi noma da Sauyin yanayi sosai.
sauyin yanayi da ake fama da shi.
Wani
To madalla, mun gode. Kamar gwamna ya ji bayanin ki. Gwamna, me zaka ce bata dangane da yadda za a samar musu ruwan da za su dinga noma da shi yadda ya kamata?
To, just shekaran jiya commissioner na environment ya kawo mini wannan matsala din. Kuma na san tun waccan gwamnati da ta gabata na taɓa jin wannan complaint na harkar ruwa ɗin nan. Akwai inda wani hanya ruwa ya karkata ya yi wani wuri, sai ya kace inda ya kamata su ruwan su biyo domin mutane su ruwa su wadaci mutane. So na ba da umarni cewa a je a zauna da kwamishinan gona da ma'aikata environment da kuma majalisa mai martaba sarkin Kabi, majalisar mai martaba sarkin Kabi da kuma kwamishinan ruwa, a je a zauna a duba a wannan wurin inda ruwa suka kace suka bi hanyar da ba tasu ba, a je a shirya, gwamnati za ta ba da kuɗi, a je da giredoji, a je a kwashe wannan wurin, a tare wannan inda ruwan nan suke bi domin ruwa su dawo ga hanyar su, su bi hanyar da ya kamata, saboda mi? Saboda ruwa su wadata. Sannan na aji cewa aka kare wannan hutun na je Abuja, zan samu ministan ruwa, albarkatun ruwa, Alhaji Bello Goronyo, za mu tattauna game da harkar nan na Bakolori da Talatan Mafara Dam, ba saboda komi ba, saboda a dibiyar da ake sake ruwan nan inda aka fito a dawo ga wannan bagire din, saboda ruwa su wadata don mutanen mu su yi noma.
To, da fatan dai buƙatar manoma za ta biya. Ga wani manoman na ga na daga hannu, kai ma manomi ne? To, bismillah.
Assalamu alaikum.
Dan ƙara matsuwa kusa yawa.
Sunana Abubakar Garba Besi, ɗaya daga cikin manoman jihar Kebbi. A manomanmu a jihar Kebbi, kafin can jihar Kebbi ita ke ɗauke da kambun noma shinkafa a Najeriya. To amma yanayi na son ya canza, inda manomanmu suke ƙoƙarin a ja baya akan abin da ya shafi aikin noma.
Me yasa?
Akan dalilai daban-daban.
Kaɗan takaita bayanan naka.
A fetur yana ɗaya daga cikin ƙalubale na manoman jihar Kebbi. Muna roƙon mai girma gwamna, in akwai wata hanya wanda ba na ban ruwa da mai ba, muna roƙon mai girma gwamna a taimaka muna da wannan hanya.
To, bismillah, gabara mu gwamna sai amsa sai mu. Gwamna, ka ji batun ban ruwa, matsalar su ban ruwa.
To, bisa na ji abin da ka ce. Kamar yadda na sha faɗa, wannan gwamnati ta al'ummar jihar Kebbi ce, kuma mun san matsalar mai abin da ta kawo game da harkar noma. Saboda haka wannan gwamnati ta shirya domin ta raba ma manoma injimukan ban ruwa na sola, ba saboda komi ba, saboda a rage musu raɗaɗin sayan mai da suke yi. Kuma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba gwamnati za ta raba waɗannan injimuka.
Yaushe? Kamar ba ta lokaci ba, sati 2 ko sati 3?
To, mun fara tara injimuka yanzu haka, ba za mu kasa injin 5,000 ba. To amma saboda muna da yawan manoma, muna son mu ƙara domin injimukan su wadata, domin a raba rabon ya kai ga manoma da yawa, domin su ji daɗin tafiyar da al'amuransu na noma yadda ya kamata.
To, bari dai dan ƙara tambaya, watakila kafin damuna Ko kuma tun da yanzu ana cikin lokacin noman rani, kafin damuna ta faɗi za a ba su?
A ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah cikin wannan watan da wannan watan ya fara yau, to insha Allah daga nan zuwa ƙarshen shi za mu fara raba waɗannan a injinmuka ɗin ga manoma insha Allah.
Gwamna, a cikin kayan alƙawura da dama lokacin yaƙin neman zaɓe ka shiga lungu da saƙo, kuma ka ambaci ko ina ka kan je ka yi musu alƙawari abin da ke damun su. Daga cikin wuraren da ka je, kamar da muka ji labari, shine yankin Malala, sun da suke fama da matsaloli, musamman matsalar hanya da matsalar makaranta da asibiti. Sun ce kayan musu alƙawarin hanya. Ba za mu ga abin da mutanen Malala ke cewa.
Ni Alhaji Muhammadu Jabbo, Hakim Malala, gwamna ya mana alƙawarin zai gyara mana waɗannan gyabbun guda biyu, sannan da hanyoyi cikin garin Malala. Ba makaranta Malala wadda yara za su yi karatu. Dole sai ya amfani da kuɗin kabu-kabu an ta yi Atiku Bagudu. Suna muka roƙon mai girma gwamna alhorma ya muna, bayan ya muna wannan aiki, ya muna firamare da asibitin rural center karama.
Sunana Hadiza Abubakar. Muna kira ga gwamna, don Allah don Annabi hi taimaka muna hi gyara muna Malala. Wallahi muna cikin matsala in an fara ruwa. Ba mu da hankali kwance da mu har mazan mu haɗiyan mu. To mun kai kukan mu, don Allah BBC ta taimaka muna, ta tunamar cewa alƙawalin da ya yi Malala fa, don Allah ya taho ya cika mana shi.
Gwamna, sun ce sun roƙe mu, ta ce dan Allah wa BBC ta tuna wa gwamna. To gwamna, mun tuna maka a alƙawarin da kai musu, hanya, musamman hanya. Me za ka ce dangane da hanyar Malala?
To abin da dai nisan ana ta takaddama da shi shine wannan gebe hanya ɗin nan. Kuma gwamnati da ta gabata ta so ta yi, Allah bai kaddari ta yi ba. Yau na sa an je an duba kuma an gani, an yi costing abin da aikin zai kama. So mu mukan je kowane aiki wanda babban aiki sai majalisar zartarwa ta zauna ta ba da approval domin a yi. So commissioner na works ya sa an yi costing, an yi komi. Allah ya so a satin da ke zuwa, sati na biyu, za mu yi State Executive Council, kuma na tabbata mu mutanen Malala council za ta ba da approval, kuma in Allah so za mu sa kamfani zai je ya yi musu wannan aikin.
Idan na fahimce ka, na da ɗan wani lokaci kenan za a fara Su ma cikin wata, gwamna, kana da ayyuka da yawa cikin watan nan.
cikin wannan watan in Allah yarda. Eh, yes. Malamin makaranta nake, abinda ka yi wa zan faɗa. Duk abinda ka ji na faɗa ma, to na san da shi za a yi shi in Allah yarda.
Bayan hanyar nan, ita wannan matar ta yi, shi hakimi ya yi maganar cewa makaranta sai an je Atiku Bagudu, sai an ɗaura yara akan abin hawa ake zuwa makaranta. Ban sani ba ko kuna da wani shirin yi musu makaranta a nan?
To yanzu dama dai wannan shirin gaskiya na ji daɗin shi, saboda shiri ne wanda yake zaƙulo wasu abubuwa waɗanda a matsayina na shugaba ban sani ba, ban san ba su da makaranta ba. Amma in Allah yarda, da yake nan akwai shugaban hukuma ba da ilimi kyauta na jiha, Professor Khalid, na ba shi umarni yanzu nan in an dawo aiki a je a duba makarantar da suka so, a je a ba su a yi musu wannan makarantar.
Ina ga wata, ban sani ba shugaban yana nan? Da Allah ko dan tashi jama'ar jihar Kebbi su ganshi, gwamna baka umarni a gaban al'umma. Ina ga gwamna baka umarni a gaban al'umma, kuma Allah yadda ana fatan ka sauke wannan nauyi. To masha Allah, madalla. Bara mu ƙara dawowa cikin al'ummar da ke nan, ko akwai wani mai tambaya? To ga wani bawan Allah nan, ina ga shi ya magana.
Sunana Umar na Mashayadigi, tsohon malamin makaranta kuma ɗan jam'iyyar PDP. Mai girma gwamna, da yake babanmu kake ɓangaren ilimi, mi za ka ce game da matsalolin harkar makarantun nan a GTC da vocational training centers waɗanda duka yanzu babu su, kuma suna da tasiri ga abin da ya shahi ilimi, musamman abin da aka magana wanda ya shahi education?
Za mu ɗauki iyayen mata, ga waccan na ce daga ita sai mu dawo wajen gwamna ya bada amsa. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Honorable Maryam Gele daga Fakai Local Government. Mai girma gwamna ya ba da advisors, ya ba da kwamishinoni, sannan ya ba da board members. Amma kuma ƙorafe-ƙorafe sun yawa, daga cikinsu ƙalilan ne masu amfanar da al'ummar jiha. Shin Wane mataki mai girma gwamna zai ɗauka game da sauran muƙarrabai da ba su da kyakkyawan mu'amala ga mutanen jiha, sannan kuma masu amfani da sunan gwamnati suna cin zarafin mutane, suna kuma wulaƙanta mutane, sannan ba sa ƙoƙarin cewa su ga sun taimaka ma gwamnati da ayyukan da aka ɗora musu?
Ta yi wata magana, mai girma gwamna, ta ɗan ja hankali na cewa wasu jami'an gwamnati da aka naɗa suna amfani da mukamin su wajen cizguna wa jama'a. Ke za ki iya ba da shaida cewa abin yana faruwa, ana cizguna jama'a, jami'an gwamnati? Ga gwamna ga jami'ansa a nan.
Zan iya ba da shaida, mun gani kuma mutane sun faɗa a gabanmu.
Amma kun kai wa gwamna ƙorafi ko gwamnati ko wajen hukumomi cewa ana cin zarafin wasu jami'an gwamnati?
Ba mu kai ba, amma kuma wannan program ya ba mu damar mu faɗa a gaban shi, a gabansu don su ji.
Gwamna ta ce ana cin zarafin jama'a, jami'an gwamnati. Ban sani ba ko ka san da wannan haka, ko ka san da wannan?
To gaskiya ya kasai ni ban sani ba, amma dai a shi shugaba bai yi wa san komi. A yanzu da yake ita honorable ta tashi ta yi magana cikin mutane, wayannan duk da suke waɗannan mafiya duk makarabban gwamnati ne da kuma mutane waɗanda suke da kishin jiha, a su ne suke wannan wurin. Ban san cewa gaskiya ana cin zarafin wasu ba. Kuma wannan gwamnati, orientation ɗina shine na a zauna lafiya, a samu walwala da kuma ci gaba. So in akwai wani abu wanda ya faru, za mu yi magana da ita honorable, sai a faɗa muna domin mu sa a bincika. Ya aka bincika muka tabbatar da wannan abin da take magana gaskiya ne, gaskiya za mu ɗauki mataki mu tabbatar da cewa mun ɗauki matakin da ya kamata.
To Allah ba da sa'a. Amma daga binciken da ne na ga akwai kwamishinoni 20 da ko bakwai ne, akwai guda biyu mata, akwai masu ba da shawara su 30, guda ɗaya ce mace. Ban sani ba gwamna, mata ba su da yawa a cikin gwamnati, a cabinet ɗinka?
Ba gaskiya ba ne, saboda na san ina da SA SA mata akalla sun kai 130. Sannan ina da board members mata waɗanda nisa ba zan iya kawo figure ɗinsu ba, su ma suna da yawa. So na san muhimmancin mata, na san kuma ƙoƙarin da mata sun kai domin kafa wannan gwamnati. So akwai shirye-shirye waɗanda gwamnati ta fito da su. Akwai partnership da federal government da World Bank wanda ake yi, ana ba mata kuɗi naira 100,000 100, Nigeria for Women program da sauransu. Ba daɗewa ba ko da na zo na yi signing kuɗi zai kai akalla miliyan 600 counterpart funding domin a haɗa da abin da za su kawo a ci gaba da wannan program, specifically na mata ne. Ana nan ana yi kuma za a ci gaba da yi ne, ba za a tsaya ba. Kowace ƙaramar hukuma za an je, wadda ba a je ba za a je a raba mu mata a 100,000.
A gurguje, Umar na Masha ya yi tambaya, takwaranka tsohon malamin makaranta, ya ce makarantu na koyar da sana'o'i da kuma sufuri akwai a jihohi amma jihar Kebbi babu. Kamar me za ka ce dangane da
To, ko da na zo dai, issue na vocational training colleges babu, amma muna ƙoƙari saboda muna son mu sama ma matasa aikin yi. Muna son mu mai da waɗannan makarantun ne, ko da ba wai abun nan ba, za mu dubi kamar maybe gehen Yawuri mu fara yin guda ko biyu, gefen Gwandu mu yi guda ko biyu, Argungu haka, Zuru haka. Ba saboda komi ba, saboda ka san waɗannan makarantun nan tafiyar da su in sun kai yawa yana da wahala. Amma dai za mu yi waɗannan domin ya zamana yaranmu 'yan makaranta idan suka zo suka bi waɗannan makarantun nan suka ƙare, in sun zo ko da ba su samu aikin yi ba, wanda bata ba su aiki ba, za su yi tabbatar da cewa suna da sana'a hannu wadda za ta riƙe su. Bancin wannan, akwai muna da proposal na yin skill acquisition centers wayanda za mu yi shi guda a birnin biyu a Birnin Kebbi, Birnin Kebbi da wani local government guda wanda ba mu riga muka abun nan ba. Za mu yi ɗaya a Yawuri, za mu yi ɗaya a Zuru, za mu yi ɗaya a Argungu. Wayannan skill acquisition centers ɗin nan za mu yi furnishing ɗinsu to the standard domin matasanmu su je su koyi sana'o'in hannu domin su ji daɗin tsayi da ƙafafunsu.
Zuwa yaushe?
Eh to, wannan cikin shekarar nan da insha Allahu muke tunanin za mu fara su.
Ba mu riga muka yi agreeing cewa ga watan da za mu fara ba, amma dai wannan shekarar za a fara insha Allah.
To muna fatan in an fara za mu bibiya, musamman idan an matasa sun fara amfana da su, za mu zo mu ga yadda aka tsaya. Akwai yan uwana masu buƙata ta musamman a nan, ina ga za mu ɗauki mutum biyu daga cikinsu. Za mu ɗauki mai larurar gani da kuma mai larurar ƙafa. Za ku yi tambaya sai mu tafi kafin mu je hutun rabin lokaci. Yau ga bawan Allah nan mai babbar riga, da Allah dan taimaka masa a kawo shi kusa da abu magana.
Eh, nan sunana Haliru S. Usman. Akwai recommendation guda bakwai da muka yi waɗanda za su daga darajar.
Za ka ji, dan dakata ka ji.
Na.
Bakwai sun yi yawa.
A'a.
Za ka ji, za ka ji, dan saurare ni ka ji.
Na'am.
Ka ambaci guda biyu da kake ga suka fi muhimmanci a wajen ku.
Ba duka za mu ambata ba. Amma dai abinda muke fata
mai wannan hannunka na yawa.
Abinda muke roƙo mai girma gwamna ya ba mu dama a zauna da shi, don gaskiya maganganu ba za su yi nan lokacin ba. To sani na da cewa mai girma gwamna mai kishi kuma mai son ci gaban jihar Kebbi. Insha Allah zai wayo ta ɓangaren mutane masu buƙata musamman.
Dan dakata, dan dakata. Za ka zauna da su? Ka je bukatunsu guda bakwai ɗin nan, za ka samu lokaci ka ba su dama su zauna da kai?
Zan ba su dama, ai yan jiha ne.
To.
Zan ba su dama.
Allah ya saka alheri, muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdullahi Ali Usman, ni ne shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar mutane masu naƙas ta Najeriya. A ranka ɗaya, kamar yadda ɗaya daga cikin membobi na yi bayani, babban abin da yake cima mutane masu naƙas na jihar Kebbi tuwo a ƙwarya shine wariya. Don haka abin da muke roƙo ga mai girma gwamnan jihar Kebbi shine the Discrimination Against Persons with Disability Act. Muke roƙo mai girma ya duba shi. Akwai kofi ne a ma'aikatar shari'a taka, akwai kofi ne a majalisa, a duba shi, a duba a gani, sai a sa mai hannu domin mu ma mu samu gata gare ka kamar yadda 'yan uwanmu mutane waɗanda ba su da naƙasa suka samu gata gare ka. Mun gode, mai girma gwamna.
Kafin ka yi gaba, dan uwana, kuna ganin idan aka sa muku hannu akan wannan doka shikenan?
Shikenan.
Kuma ban sani ba, a ciki akwai tanadin cewa gwamna ya naɗa wani daga cikin ku ya zama?
Akwai hukuma a ciki, a cikin kundin tsarin mulki akwai shugaba, akwai sauran shugabanni, kuma waɗanda za a zama shugabannin za su zama ne mutane masu naƙas. Kaga za su zama suna da iko, za su je wajen mai girma gwamna su faɗa mai ƙorafin mutanen mu ya ji, kuma mun tabbatar yana saurare duk mun ga abin da ya ga mutane waɗanda ba su da naƙas. Sauran mu, mai girma gwamna, godiya muke.
Gwamna, ka ji buƙatar su. Sun ce babbar buƙatar guda ɗaya shi ka sa hannu akan dokar masu buƙata ta musamman. Ban sani ba me ake ciki.
To shi Allah ya ce abin tana wajen Ministry of Justice da kuma State House of Assembly. So Attorney General yana wurin nan, Attorney General is being directed a je a duba wannan doka din a gani in an ƙare ta ba wani matsala cikinta, in kuma akwai wani abu wanda aka son a sa ko kuma a rage, a je a duba a gani. In an ka yi aka kawo mini ni gani, insha Allah zan sa hannu.
To, kwamishinan shari'a, gwamna, kai ne kwamishinan shari'a ranka daɗe? To ga kwamishinan shari'a, ashe ma kana gaba. Ka ji umarnin gwamna, na san Allah da za ka saurari buƙatar su. To amma ban sani ba gwamna ne ke wannan, da zan ce da gwamna sai mu ce ni ina son tambayi yaushe yaushe, kar ka ce tambaya yaushe ta yi ba, amma da san ce zuwa yaushe za a wannan, zuwa yaushe za a
Eh to, da yake already ko da na zo kila already an yi maganar doka din an kai ta
Ita majalisa ta gabata, ta gama aiki akan dokar, ta amince da ita.
Assalamu alaikum. Kamar yadda mai girma gwamna ya ba da umarnin cewa a yi wannan abu, insha Allah zuwa ranar Alhamis za mu tabbatar da cewa za mu shirya wannan doka ɗin, mu yi presenting ɗinta a Executive Council don mu kai ta as executive bill zuwa House, insha Allah.
To masha Allah. Yau Litinin, ranar Alhamis in Allah da batun ku zai je wajen gwamna. Masu kallo da sauraro, kuna tare da shirin A Faɗa a Cika ne da ke zuwa muku daga BBC Hausa tare da tallafin gidan MacArthur. Za mu dawo insha Allah ta'ala bayan ɗan hutun takaitaccen lokaci. To barkanmu da dawowa cikin shirin A Faɗa a Cika da ke zuwa muku daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur. Mai girma gwamna, kafin mutumin an tattauna kan abubuwa da dama da suka shafi al'ummar jihar Kebbi.
An yi wata magana ɗazu, an yi tambaya batun ma'adanai. Zan so mai da mu baya kaɗan. Na san akwai a yankin Shanga da gaske akwai batun cewa akwai ma'adanai da dama. Akwai irin wannan ma ma'adanin lithium wanda yana daga cikin manyan ma'adanai na duniya masu daraja yanzu haka. Ka ɗan yi magana akai, amma watakila za mu so mu ji, za ka yi wata hukuma ne ta kula da haƙo ma'adanai, ko za ku yi wani shiri na musamman kuma a ga cewa al'ummar wajen da za a haƙo ma'adanan nan su ma sun amfana, sun samu kulawa ta musamman?
To, ko da muka zo dai ana wannan muna iya kira illegal mining. Mining ɗin da ake yi, maybe kila kamfani biyu kawai adda lasin na mining, amma saura mutane sun zo ne kawai suna ta ɗiba albarkatun ƙasa ba tare da lasin ba kuma ba tare da sanin gwamnati ba. So na ta samun ƙararraki daban-daban. To na ce bari in je da ni da membobi na jiha mu je mu gani da idonmu menene ke faruwa. So da muka je kuma mun ga abin da yake faruwa. Mutane sun zo, ba ko 'yan Najeriya ba, mutane sun zo daga ƙasashe ƙasashe daban. Akwai mutanen Tanzania, akwai mutanen Eritrea, Angola da dai har Mali.
A nan jihar Kebbi?
A nan jihar Kebbi suna ɗiba albarkatun ƙasa ba mu da labari. So ganin haka nan yasa na ce to wannan ba zai yiwu ba. Ita gwamnati tarayya da take ba da lasin, ita ma ba wani abu take samu ba, tunda abin da ya zama kamar illegal da ake yin shi. So royalty da ya kamata su samu ba sa samu. Mu tax ɗin da ya kamata gwamnati jihar Kebbi ta samu ba ta samu. Sannan su ma community social responsibility da ya kamata a yi musu kuma ba a yi. So ganin haka nan na ɗauki mataki na yi suspended ɗin mining a wannan wurin. So Allah ya taimake mu, mun ka ce muna son mu san duk wanda zai shigo jihar nan ya zo ya yi mining, to muna son mu san shi awwa, sannan ya yi rajista da gwamnati tarayya. In ya yi rajista, ya zo ya yi rajista da gwamnati jiha. Domin mi? Domin mu san ko da God forbid an samu wani matsala, mu san wanda za mu kira, wanda za mu magana da shi. So muka rufe. Amma yanzu da yake mun kirkiro ministry wadda ka kula da albarkatun ƙasa da kuma harkar mining, an zauna da waɗannan mutanen kuma an cimma matsaya da su. Sun yarda social responsibility da ya kamata su yi za su yi. Sun yarda tax za su biya gwamnati tarayya royalty, sannan tax na jiha kuma sun yarda za su biya revenue. So mun zauna, duk wanda ya zo ba bisa ga ka'ida ba mun sallame shi, mun ce ba shi da dalilin da zai zo cikin wannan jiha din yana mining ba tare da lasin din mining ba. Sannan su kuma community, abin da ya kamata a ba su a yi musu, mun yi tsaye za a yi musu. Inda an kai to ba single ko da makaranta guda ko masallaci ko coci babu wanda an kai ba su yi. Amma yanzu sun yarda su yi hanya, sun yarda su gyara makarantun ne, sun yarda, wasu ma sun yarda cewa za su kawo ma community wuta. So kaga an samu ci gaba bisa ga wannan abun da.
Amma ta za ku tabbatar da cewa an cimma wannan? Kuna bibiya ko kuna sa ido haka akan wannan?
Muna bibiya, don mun riga mun kirkiro a committee, sannan kuma mun yi namu internal security na Kebbi State Mining Guard, Security and Mining Guard.
Wato jami'ai ne na musamman masu kula da harkar haƙar ma'adanai.
Eh, masu kula da wannan ɓangare din da sauransu. Ba saboda komai ba, saboda ko da sabon sha'anin tsaro, a tabbatar da cewa ba ta gari ba su shigo cikin wannan wurin ba suka zo suka kawo matsala. So mun riga mun shiryar da wannan, kuma insha Allah da su mazauna wannan wurin da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, kowa zai samu abin da ya kamata ya samu.
To masha Allah, bari mu dan dawo ga cikin al'ummar da suke wannan waje. To ga wani bawan Allah mai gilas, ka taso, sai kuma ɗauki ga wata can mai gilas ita ma wannan karan na idan ya san baya sai ma sai ki taso ki zo ki.
Assalamu alaikum.
Dan matso gaba ka dan gyara abin maganar. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abubakar Namare Jega, maji kiran Jega, coordinator na Inna Tafi da Boye Foundation. Kamar yadda mai girma gwamna ya magana akan zai gina skill acquisition a wasu ƙananan hukumomi na jihar Kebbi, wannan tunani ne mai kyau, amma ina bayar da shawara ga mai girma gwamna ya duba ya faɗaɗa wannan santocin a kowace ƙaramar hukumar mulki guda 21 da ke garinmu a jihar Kebbi.
Sunana Dr. Li'ata Augustine Bamayi. Tambayan da nake da shi ne, mai girma gwamna ya yi special advisors maza da mata. Sannan mu mutane masu buƙata ta musamman ba mu da representation don ba mu da wanda aka ba mu. Waɗanda muke tunanin namu ne, wani lokacin muka je da matsalolinmu ba su sauraren mu. So muna son mu san da Allah, mai girma gwamna, menene zai muna game da haka? Tambaya na
Gode. Bara mu ƙara ɗaukan, bara mu daga nan tsakiya mu ɗauki mutum ɗaya. To, bismillah. Zan zo wajen ku, ina zuwa. Eh, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Abdulwahab Muhammad daga Jega Local Government. Ɗalibi sannan kuma shugaban ɗalibai na makarantar a kwalejin kimiyya ta masu koyan masu ba da kula ga marasa lafiya da kuma unguwar zoma, wato College of Nursing Sciences, Birnin Kebbi.
To, masha Allah.
Ranka ya daɗe, ina da tambayoyi guda uku a nan tare da ni.
Mana mai mahimmanci daga ciki.
To, ɗaya daga ciki ita ce, ranka ya daɗe, akan bawa ɗaliban makarantarmu allowances. Daga lokacin da ɗalibi ya samu gurbin karatu, akan fara bashi wa'annan allowances domin taimakon kanshi da kuma samun dama yin karatu yadda ya kamata. So abin da ke faruwa yanzu shine ɗalibai har sun kai aji uku, amma har yanzu ba a fara ba su wa'annan allowances ɗin ba.
Shekara 3 kenan kake nufi?
Eh, sannan kuma akan fara ba da wa'annan kuɗin ne daga aji ɗaya, ƙarshen zango ko kuma aji biyu.
Yanzu kuna bin gwamnati bashi?
Eh.
To, a gurguje, yawa, aha, me kuke so gwamna ya yi?
Muna neman alfarma gwamna da ya taimaka muna wurin ainihin ba da wa'annan allowances ga students.
Bari ƙara ma tambaya ɗaya. Bari ƙara maka tambaya ɗaya, ƙara tambaya ɗaya.
Ok. Tambaya ta nema da muke yi da gwamna na gaba shine ɗalibai na wannan makarantar tamu suna fama da wahalhalu na wurin zama. Misali kenan hostel. Hostel ɗin da students suke zama baya isa gare su. Sannan kuma koyaushe akan samu ƙarin adadin ɗalibai. So muna so da Allah gwamna ya taimaka domin samun wannan gurbin zama ga ɗalibai domin rage ainihin matsalolin da suke fama da su. Sai kuma ƙorafi na ƙarshe.
A gurguje amma, sakan 30 da Allah.
Eh.
Sauri.
Sai kuma tsaiko da ake samu na upgrading ɗin salary na ainihin sabbin nurses da suke gama makaranta.
To shikenan, gwamna ya ji. Muna godiya. Ina ga za mu amsa waɗannan tambayoyi tukunna, sai mu sake dawowa. Ban sani gwamna da wanne zaka fara. Akwai dai shi wannan ɗalibin da ya magana kan ɗan tallafin karatu da ake basu, ya ce shekara 3 ba a basu ba, da kuma batun ɗakunan kwana, da kuma da ke ɗalibin muna fata ne da sun gama karatu yana so ya samu aiki, yana so in Allah ya da a wannan, ban sani ba ko za ka fara da shi ɗalibin nan kafin mu je ga sauran.
Ok, to da yake dai ni dai gaskiya ban sani ba, because ban san cewa maybe ba a biya ba ko an yi denying wasu allowances da ya kamata a ba wasu. Na zo na cimma kudade da ya kamata a biya 'yan makaranta waɗanda ba a biya ba, na biya. Wannan allowance yanzu nake jin shi, ban sani ba Commissioner of Health yana wurin nan, wadda ko perm sec commissioner kana nan? Wani allowance ne ake biyan su wanda ba a biya su ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Your Excellency, akwai allowances ɗin da
Dan matsa kusa, honorable commissioner.
Allowances ɗin da suke magana waɗanda ba a fara biyan su ba, ko wasu makarantaya ne, ba School of Nursing ba kawai, duk higher institutions ɗin da annan suna nan wanda ake biya waɗannan allowances ɗin. To dole ne mu tsaya mu tantance na gaskiya da waɗanda ba na gaskiya ba. Ba za mu kwashi komi mu kai ma His Excellency ba ko Ministry of Finance da cewa a biya su. Yanzu hakan nan muna nan an compile ɗinsu, muna tantancewa mu tabbatar ma duk ɗan makarantar da aka ce shi na wannan makaranta, mun bi mun gano admission letter ɗin shi ya cancanta ko bai cancanta ba. Saboda hakan nan ba da daɗewa ba za mu compile ɗinsu gaba ɗaya mu kai Ministry of Finance A tura ma His Excellency for approval. Kuma muna ba su hankuri da delay ɗin da aka samu. Ba an yi shi ba ne intentionally don a azabtar da su. A'a, muna tantancewa ne mu ga abin da a gaskiya da abin da kuma ba gaskiya ba, sai mu tura wanda shike ba sai an dogon bayani ba, His Excellency zai ba da approval ga wannan. Abin da ake ciki kenan, mun san da su, Your Excellency.
Ranka ne, ga gwamna, ga ɗaliban nan, ga al'ummar jihar Kebbi, kuma al'ummar duniya suna jin ka. Zan so mu tambaye kamar zuwa yaushe za ku gama tantance wannan don su a san hankalin kowa ya kwanta, kuke fata za ku kammala?
Cewa ba aiki ne muke yi, ban ce maka yau ko gobe in ɗaura kaina ko in ɗaura gwamnatin jihar Kebbi, amma za mu yi duk abin da za mu yi mu ga an hanzarta kammala shi, mun kai for His Excellency ya ba da approval.
To Allah ya ba ku iko.
Thank you.
Ban sani gwamna ko zai ci wani ba kai, ina ga ranka dai zaka iya kuma ka zauna, honorable commissioner. Akwai duk da ɗazu an yi magana da masu buƙata ta musamman, amma ita baiwar Allah ta yi tambaya kai tsaye cewa ka yi naɗa naɗa amma babu masu buƙata ta musamman a cikin majalisar zartarwarka da kuma masu baka shawara. Suna so kai musu.
To yanzu dai ka san wani lokaci ana yin appointments amma a manta da wani abu. Malamin makaranta nake, na yadda da kuskure, amma ya yi kuskure kuma a gyara. So su wayannan za mu yi ƙoƙari, zan yi magana da SSG, insha Allah za a ba su advisor guda biyar, sai su je tsakanin su je da shugabanninsu, sai su kawo mutum biyar. Amma dai sai su kawo mutum biyar, in gobe za su kawo, in jibi a kai ma SSG, insha Allah za a ba su takardun na waɗannan mutane.
To sai ku je ku tattauna. Inda ni ne ku da yanzu nan zan rubuta ba wa SSG, amma sai kun tattauna, kun yi shawara tsakaninku. Amma yanzu ba za mu je wani batu, shine batun wato ma'aikatan da suke na wucin gadi. Mai girma gwamna, kai tsohon kwanci dan ƙungiyar kwadago ne har yanzu, har mukaddashin shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya kayi. Akwai wasu da suke koraf, ma'aikata a nan jihar Kebbi da suke korafin cewa su ma'aikata ne na wucin gadi. Na san ƙungiyar kwadago tana fafutuka akan ma'aikatan wucin gadi ɗin nan, amma ba za mu ga abin da ɗaya daga cikin irin waɗannan ma'aikata ke ci ba a nan jihar Kebbi.
Sunana Yaya Muhammad. A gaskiya na samu dama ganin gwamna face to face, ina neman alfarma gare shi da don Allah ya yi approving mu ya samu cikin ma'aikata permanent, saboda mun yi kusan shekara 18 muna casual, kuma babu ma'aikatan ga a cikin asibiti. Mutum guda mu casual muna kusan aikin mutum biyu ko mutum uku per day, kuma ba a biya mu kan lokaci. Za a saki albashi on 25, za a zo mu ba za a biya mu ba sai wani wata ya hito ya kai on 10 ga wata.
Mai girma gwamna, shekararsa 18 yana casual, kamar ka san da wannan?
To, a matsayina na ɗan ƙungiyar ƙwadago, har yanzu batura sun ce "Once a comrade, always a comrade."
Haka.
Ban san da wannan ba, amma daga baya na sani lokacin da ina visitation na asibitoci. Kuma Allah ya kaddari kwamishina yana nan da perm sec ɗin shi. Ina Dr. Zaki, MD Dr. Zaki, na gan shi nan, gashi. Visit ɗin da na yi, wa'annan mutanen sun yi making complaint cewa shekara wa shekaru 10, shekara 10 sha wani abu, an ɗauke su casual staff. Na ce to ba lokaci na ba. Da ina shugabancin ƙungiyar ƙwadago, na yi hito na hito da organization daban-daban game da harka casualization. Kuma lokacin da ina acting na shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, na san na yi leading team na ruhe wasu organization waɗanda suke harkan casualization. Kuma instantly na ba da umarni, na ce a yi absorbing ɗinsu, don ba dalilin mutum ya shekara 10 sha wani abu yana aiki a ce casual staff. In dai ba kusan su, ku sallame su. Amma tun da har sun yi building ɗin waɗanga shekarun, na ba da umarni a yi absorbing nasu. So in ba a yi absorbing nasu ba, to ni dai gwamna ba ni adalahi ba. Dr. Zaki gashi can da commissioner da perm sec ɗinsu. Saboda na ba da umarni Kuma executive approval ne basuwa, because akwai abin da za ka je a je a yi, amma instantly ni ce a je a yi regularizing ɗinsu, a sa su cikin albashi, a ba su offer su ce su ci gaba da aiki. So saboda haka in ba su yi ba, su ba su yi ba. Kuma yanzu na nika jin labarin ba a yi ba, kuma ni ina gwamna ban ba da umarni ba a ɗauka ba, bai yi wa. Commissioner of Health ya sani yaro nana a NLC, ba ina bugun gaba, I made him to be what he is. So ni ba shi umarni ya ɗauka, ban gwamna ina chairman na NLC, bai yiwa in ba da umarni ina gwamna ba a ɗauka ba. So saboda haka in ba a yi ba, ga Dr. Zaki nan, Dr. Zaki ƙani na gashi nan. In ba a yi ba, su je su yi correcting ɗin abin da ba su yi ba. A je wa'annan mutanen, tunda har sun roƙa kuma sun haɗu shekarun da kuma su suka aiki, sun yi kuwa sanin unhwaninsu. A je a yi absorbing, na ba da executive approval, a je a yi absorbing ɗinsu cikin civil service na Kebbi.
To madalla, ina da tabbacin cewa insha Allah waɗannan ma'aikatan za su zama cikakkun ma'aikata. Da yake an yi batun harkar lafiya kuma ana batun ma'aikata ne, bari mu sake ganin wato likitoci. Na san likitoci suna nan, amma mun tattauna da su, su ma suna da yan wasu kamar ƙorafe-ƙorafe ko buƙatu. Ba za mu kalli abin da su likitocin nan suke ce ba.
Sunana Dr. Murtala Muhammad Dandare, ni ne shugaba na ƙungiyar likitoci ta jihar Kebbi. To idan na samu dama haɗuwa da mai girma gwamna, ina da request guda uku zuwa huɗu. Number one, ina son dan Allah mai girma gwamna ya ƙara mana yawan ma'aikatanmu da ke aiki nan jihar Kebbi, wato a ƙara ɗaukan ma'aikata saboda waɗanda annan ba sa isa kuma suna wahala sosai, aiki ya musu yawa. Na biyu, ina son da Allah mai girma gwamna, kamar yadda ya alkawali gyara asibitoci da kayan aiki da kuma wajen zaman ma'aikata. Na biyu kenan. Na uku, ina son da Allah mai girma gwamna albashi da allowances na ma'aikatanmu likitoci na jihar Kebbi ya kyautata shi, ya gyara kamar yadda ya ce yanzu a gyara albashin ma'aikatan jihar na muna son sauran allowances ɗinsu na hazard allowance na likitocin da gwamnati ta tura su yi koyon aiki wasu universities, wasu teaching hospital, allowances ɗinsu na medical residency training su ma a biya su.
Gwamna, kafin ka ba da amsa nasa, dan binciken da muka yi mun gano cewa ƙarancin likitocin nan da yake faɗa, akwai kusan likita ɗaya a jihar Kebbi yana duba mutum kusan 9,000 ne, saɓanin mutum wato 600 da ya kamata a ce yana dubawa. Ka yi a wani alkawari a watan Nuwamba cewa, kamar da na karanta a jaridu, ban ji da bakin ka, amma dai na karanta a jaridu, ka ce za a gyara albashin likitocin nan ya kasance sun daina fita, sun daina barin jiha suna kuma Federal Medical Center saboda albashin can ya fi ba. Kana so kai wani abu da zai zaunar da su a jihar Kebbi ƙarƙashin gwamnatin jiha. Ga kuma ƙorafin waɗannan, ban san me zaka ce dangane da waɗannan batutuwa ba.
To maganar dai har yanzu tana nan. Nuwamba akwai yaranmu da suka ƙare karatun likita a Usmanu Danfodiyo University, kuma na gaya musu cewa in sun ƙare housemanship ɗinsu ko service ne, Dr. Gon? Na ce za a ba su automatic employment in Kebbi State Ministry of Health. Sannan waɗanda suke can ana ba su allowance na 30,000, na ce na mai da shi 50,000. Saboda mi? Saboda su ɗan ƙara samun abun nan na more harkan rayuwa. A ba mu da dalilin da zai sa wannan gwamnati ta yi wasa da harkar lafiya. Position ɗina yana nan, na yi directing a sa kwamiti a duba asibitocin nan da gare mu waɗanda suke buƙatar gyara, a kawo muna, za mu ɗauke su bit by bit mu fara gyaran su. Ba ma gyara ba, a gyara a sa kayan aiki. A wani lokaci za ka ga ana overworking ɗin nan birnin Kebbi da Sayaya da Federal Medical Center, saboda asibitocin da aka gare mu nesa ba su da kayan aiki irin haka nan. So na ce as an interim, na yi magana da su, na ce zan gyara asibitin Zuru, General Hospital Zuru, za mu sa mata kayan aikin da ya kamata, saboda ya zamana catchment areas ɗin nan na Danko Wasagu, Sakaba da Fakai, makin su ɗauko marasa lafiya su yi birnin Kebbi da su. To.
To sai su yi a yi referring ɗinsu zuwa Zuru, abinda duk aka asibitin nan Birnin Kebbi ya zama akwai shi Zuru, ba sai sun taho nan Birnin Kebbi ba. Likewise Argungu, haka kuma Yawuri. So haka mun ka ce insha Allah za mu yi a sanin tarin mu fara wannan. Sannan likitoci, za mu ɗauki likitoci aiki insha Allah wannan. There is no doubt about it, za mu yi wannan kuma cikin shekarar nan.
Kuma ƙarin albashi ma ka ce?
Sannan na gaya musu, na yi musu alkawali cewa ba dalilin da zai sa mu zo mu yi sponsoring ɗin yara su tafi makaranta, duk da akwai bond, amma ba su respecting ɗin bond ɗin nan. Saboda min? Saboda albashin, akwai discrepancies wurin biyan albashi. Aka iske Federal Medical Center tana nan cikin garin Birnin Kebbi, duk da federal ta, amma likita kuma likita ne. Sai ka iske akwai abun nan, shi ka sa likitoci suna gudu suna zuwa can. So na ce wannan abun nan, Bambancin albashin nan za mu yi ƙoƙari mu gyara, so da yaran mu su bar gudu su bar asibitocin jiha suna zuwa Federal Medical Center.
bambancin albashin. Zuwa yaushe?
Eh?
Zuwa yaushe?
Shi ma shekarar nan za mu yi, Allah yadda. Shekarar nan za mu yi, saboda ba mu son waɗanda za su yi to cikin shekarar nan ya zama na ibun likitocin da aka gare mu ga hannu su sulkuce muna su koma Federal Medical Center. Da yanzu haka Federal Medical Center suna batun this year za su yi recruitment. So ba za mu so likitocin da aka gare mu ba su tafi can.
Gwamna, shekarar nan wata 12 ne, kuma yanzu yau aka shiga shekarar, nan da wata 1, wata 3 ko wata 6.
Eh, to abin da dai za a yi shine ba za mu so mu haɗu don kwamiti ne za a sa, kuma kwamiti zai yi aiki ya kawo recommendation, mu duba sai mu ga abin da za mu iya yi insha Allah. Amma dai magana likitocinmu su gudu daga asibitocinmu zuwa can, za mu ba shi priority insha Allah.
To masha Allah. To ga bari dan ƙara koma cikin al'umma. Ga wata can, baiwar Allah, ga wata mace can.
Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Salma Farisa Idris. Ana ta magana game da ɓangaren lafiya lafiya. Sanin kowa ne mafi yawanci mai girma gwamna.
Da Allah ki ja.
Bayan Kara, bayan filin sukuwa, Wando, Mobil, Rugga har ya kai Dr. Amina. Ba mu da asibiti ko kwara guda karama wadda muke shan magani mu da 'ya'yanmu, bale mace ko da haihuwa ta kama ta ta je wannan wuri. Muna neman alfarma ga mai girma gwamna, don Allah mu ma a sa mu cikin wa'annan da za a gina ma asibiti karama ta shan magani. Sannan baya ga haka, aka ce son kowa so ne. Na ji masu lalura ta musamman su ma su yi magana, maza su ma su yi magana, amma wane tanadi mai girma gwamna ya yi ma zaurawa da 'yan mata da kuma waɗanda aka rasu aka bari da marayu? Wane tanadi mai girma gwamna ya musu?
Baiwar Allah, na tana so ta yi tambaya, bismillah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatan alkhairi da kyakkyawan zato ga duk wanda ke wannan wuri.
A dan saurara.
Ma'ana tun daga farkon namba har zuwa ƙarshen namba, tun daga baban Muhammadu ɗiyan shi, suna na Balira Sani.
Sunanki?
Tambaya gare ni zuwa ga babanmu mai girma gwamna. Ana ta magana, ana ta magana marasa lahiya, ba a yi maganan masu matsala ta ƙwaƙwalwa ba. Don saboda muna da yara waɗanda muka zuwa Zauro an soma magani. Sama da wata 2 mun yi zuwa ba mu samun magani. Kuma ba mu da zarafin da za mu ɗauke su mu kai su Sokoto mu an so musu magani. Don haka shi na ce bari in yi tambaya, wace tanadi an kai muna gare su.
Mun gode.
Sannan tambaya ta biyu shi na.
A'a, bata haka, Bata haka, ai lokaci. A gwamnati, waɗannan tambayoyin nan musamman guda biyun nan na matan nan, ita waccan ta ce ta ambaci wasu wurare, na san gwamna kafi ni sanin wuraren. Ne ba ne a jihar Kebbi, amma ta ambaci wuraren, ta ce babu asibitin shan magani, ta ce dan Allah ka yi musu. Za ka yi musu?
To gaskiya da yake ban sani ba, amma yanzu kuma wayannan community ɗin da take magana ya kamata a ce akwai ƙaramar asibiti ta shan magani. To insha Allah zan yi magana da chairman na Birnin Kebbi Local Government a su je su gina masu abin nan asibiti a wannan wurin.
To masha Allah. Akwai ta wannan da ta yi maganar masu larurar ƙwaƙwalwa shan magani suna zuwa babu maganin.
To na yi mamaki saboda na san kowane ko dai wata 1 ko wata biyu biyu ne. Na san na bada yadda ake kai maganin miliyan 40, kuma na yi signing din shi tun last month. So ban san dalilin da zai sa a ce an je babu. Na Commissioner of Health, ku ne kuke kula da can asibitin Zauro? Ku ne kula da asibitin Zauro?
Dala saurara, a saurara, a saurara.
Ku ne kula da asibitin Zauro?
A'a, Your Excellency, maganar maganin na marasa hankali ƙarƙashin Hisba suke na kwamitin zakka ƙarƙashin hukuma.
Hisba, yes. Hizba Na ba da kuɗi gaskiya, na ba da approval last month 40 million a sai magani. So magana a ce an je babu magani ba ba. Sannan ina zuwa idan
Ko a saurara.
Idan ana samun delay, an yi ne an bar ma Hizba, amma ga ka'ida ya kamata a ce Ministry of Health ko through Social Department of Social Development Suna kula da wannan wuri, amma kuma ya ba su, ni dai na san na ba da approval tun last month a sai magani, kuma ba taba wata lokacin da aka kawo mini ya ƙare, don na san muhimmancin masu irin wannan rashin lafiya din, ina ba da kuɗi gaskiya.
Social welfare.
Su ban sani ba. Ok, advisor of special duties.
Ok, to bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dan ƙara ɗaga abin maganar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawa, sunanka?
Sunana Shafiu Abubakar Zauro, special advisor nake on special duty. Kamar yadda His Excellency ya faɗa, gaskiya ne an bada approval na 40 million, kuma ko last month an yi program a wajen nan. Duk ni ɗan garin Zauro nake, kuma ina zuwa wajen program, ina participating a wannan program gaskiya. Assalamu alaikum.
Amma akwai maganin?
Akwai magani, ai ba za a yi wannan program ba sai tare da magani. Eh.
To masha Allah. Wataƙila ke sake bincikawa wataƙila.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Gani na komo, wata na 3 ina zuwa Zauro an san magani, an ka ce mini babu magani. Sai in sun baka magani ba su koma baka sai ciwon yaro ya komo ƙasa, ko da kaka zuwa kuma ka cimma babu magani. Wata 3 wallahi ina zuwa ba an shi magani ba.
To yanzu dai ina ga yanzu gwamna ya ji waɗannan ƙorafe-ƙorafe, ba a nan zai warware su ba duka, na san zai koma zai ɗauki mataki a kai. Akwai wani ɗalibi ɗan jihar Kebbi da yake karatu a ƙasar Maroko. Gwamna ya turo mana da wani bidiyo, yana ɗan tambaya ko yana so ya samu ƙarin bayani kan wani batu. Bara mu ga me yake cewa.
Ni sunana Aliyu Aliyu Alkali, ni haifaffen garin Argungu ne, ina karatu a nan ƙasar Morocco. Tambaya ta ga mai girma gwamna shine, lokacin da ka karɓi karagar mulkin jihar Kebbi, mun ga ka yi wani abun a yaba wurin fito da ko kuma sauya ma Ministry of ICT suna zuwa ga Ministry of Digital Economy. Har yanzu ba mu ji wani abu ko gani ko wani abu da wannan ministrin da aka yi ta digital economy take ƙoƙarin kawowa ko sauyawa a jihar Kebbi.
Eh to, ka san da shike mun zo gwamnati kuma mun buɗe gwamnati. Buɗe gwamnati shine saboda mutane su umfana kuma su san cewa lalle lalle gwamnati ta kula da su. Mun yi kwamishinoni 26. In the history na tarihin jihar nan ba a taɓa yin haka ba. Mun yi advisors sun kai kusan guda 1,000 da kusan 400 da wani abu. Da history na jihar nan, apart from kila gwamnatin ɗakin gari, ba wata gwamnati wadda ta yi abin da muka yi. Amma dai ita wannan ministry ɗin da yake sabuwar ministry ce, yanzu suka yi budget ɗin kansu. Sai a saurara a gani, tun da yanzu shekara ta soma kuma an yi signing ɗin budget ɗin into law. Sannan abubuwan da ministry ɗin sun ka shirya suwa, ba mu rage komi ba, shi mun ka ba su. So sai a ɗan saurara a gani, idan ministry ɗin ta fara aiki gadan-gadan, insha Allah za a ga impact.
Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Nasir Idris, da zama da kai fiye da sa'a guda ana tattaunawa. Kuma muna godiya ga duka al'ummar da suka zo wannan waje, waɗanda ba samu damar yin tambaya ba sai a yi haƙuri. Kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin, a madadin duka abokan aiki da BBC Hausa da gidan MacArthur, ni Yusuf Ibrahim Yakasai ke cewa